Tauraronka sirrinka ne, ko ka sani ko kuma kana son gano ababen da suke da dangantaka da tauraronka da burjinka domin inganta gobenka. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu Rabbi, a yau na zo muku da wani lamari mai kyau, mai daɗi, kuma wanda zai taimaka miki, zai taimaka maka a rayuwar nan baki ɗaya, har ma da lahira insha Allah. Wannan abu ba komai ba ne sai ababen da za su taimaka ma na gyara tauraronka da burjinka ta yadda za ka zauna lafiya kuma ta yadda za ka ji daɗi a rayuwarka. Wannan abubuwa ba komai ba ne face na kawo sunaye da hotunan turaren da ya dace da kowanne burji, maza da kuma mata. Sannan na kawo hotuna da sunayen duwatsun da suka dace ka sa a zobe ko sarƙa ko ɗan kunne, misali mata kenan, maza a zobe, na mata da na maza na kowane burji. Sannan kuma na kawo kalar ƙarfen da ya dace da kai. In na ce ƙarfe, ababe dai da ake yin gidan zobe ko sarƙa da shi, kamar su gwal, azurfa da sauransu, tagulla, ga shi nan dai duka. Insha Allahu Rabbi, na kowanne burji in aka bi ni za a ji bayanansa, sannan kuma za a ji amfaninsa da kuma abin da yake dangantaka da shi a cikin wannan bidiyo namu. Kar ku manta da sunan wannan channel ɗin Shafa'ana Ilmul Jinni, da muke kawo muku waɗannan sirrika daki-daki, muna kuma bi muna duba abin da kuke so, kuma muna ƙoƙarin kamantawa mu kawo muku don jin daɗin ku insha Allahu Rabbi. Kar a manta da yi mana liking, subscribing da sharing. Mun gode. Ba za mu tsaya ɓata lokaci ba, za mu tafi kai tsaye zuwa ga burji na farko mai ɗaukar tauraron Murika. Wannan burji ba komai ba ne sai Himlu. Wannan shi ne na ɗaya a jerin burjai da ake amfani da su guda 12. Kuma a cikin burjin Himlu za mu fara magana ne a kan iyayen gidanmu, wato maza. Za mu fara magana a kan ababe na maza. Saboda haka idan kai namiji ne, to ka karkaɗe kunnenka, ka buɗe kunnenka ka saurara insha Allah, kafin uwar gida ko kuma ‘yar uwa mai tauraron Himlu ta saurara nata ita ma. Himlu namiji, turaren da ya fi dacewa da shi shi ne turaren sandalwood. Sandalwood shi ya fi dacewa da shi, ko wannan kadar oud ɗin. To waɗannan turare su suka fi dacewa da shi, kuma amfaninsa a gare sa shi ne yana ƙara musu ƙarfi da jajircewa da samun ƙarfin hali da kuma samun ƙarfin mulki ko iko ko kasuwanci ko abin da ya shafi haka, da kuma samun damar su zama jagora a cikin al'amuransu da yardar Allah da amincewarsa. Kuma yana sa su samu matsayi cikin hukuncin Ubangiji, ko matsayi suke nema ko wani abu dai da suke son sunansu ya haye, ko da interview ne insha Allah, wannan turare yana taimakawa wurin samun wucewarsu da yardar Allah. Sai kuma mu je akan maganar dutse da ya dace da namijin Himlu. Akwai dutse wanda aka san shi da diamond, kowa ya san dutsen diamond, mafi tsadan daga ciki wannan farin, to ya dace da su sosai sosai. In kuma mutum bai da hali, sai ya nemi blood stone, shi ma ga shi nan ga hotunansa nan, to waɗannan duwatsu shi ya dace da shi. Shi kuma amfaninsa a gare su yana ƙara musu ƙarfin zuciya da ƙarfin hali. Sai kuma mu zo bayani akan ƙarfe da ya dace da su, ma'ana ƙarfe na zobe ko abin hannu da sauransu ko agogo irin waɗannan. Kamar yadda Himlu suka sani, ƙarfen da ya fi dacewa da su shi ne baƙin ƙarfe. Baƙin ƙarfe da ake agoguna da zobe da makamantansu shi ya dace da su, in ba shi ba kuma sai farin ƙarfe, amma baƙin ya fi dacewa da su. Shi kuma baƙin ƙarfe amfaninsu a gare shi ne yana taimaka musu wajen yanke shawara cikin basira kuma mai kyau, da samun ƙarfin hali da ƙarfin iko da kuma samun kwarjini. To yanzu kuma sai mu tafi akan mata Himlu, matan Himlu kenan. To mace da ta ganta da tauraron Himlu, ga abin da ya dace da ita na fannin turare kuma mai daɗin ƙamshi, mai nuna aji da sauransu, wanda Za ta iya amfani da turaren jasmine, shi ma ga hotonsa, sai kuma ko turaren rose. Wannan turare yana taimaka musu domin samun jagoranci da samun lafiyar jiki da tunani da kuma samun tunani ma mai kyau. Waɗannan turare sun dace. To ya kuke gani kuma a ce kuna da wannan turaren, sannan kuma an yi muku aikin wannan turare, an ƙara fitar muku da lokacin sa'a ku, duk da dai na gaya muku tauraron ku shine Morika. To a ce an fitar muku da ruhanansa, ismullahil azim ɗinsa, aljanunsa da kuma lokacin da yake sharafi, an zuba muku aiki akan ƙarfinsa ya ƙara fitowa. To kun ga abin ai tabarakallah masha Allah, ko a turare ko a dutse ko a ƙarfe. Daga ku har waɗanda za mu faɗa a gaba, duk wanda ake so ko ta ɓangaren mu, insha Allahu rabbi za a same shi cikin sauƙi, kuma muna yin su da yardar Allah, da mai aiki da mara aiki, wanda kuma abun ma yake da buƙata duka dai in ya mana magana, insha Allahu rabbi za a samu. Sai kuma ta fannin dutse, dutsen da ya dace da mace, macen Himlu, akwai dutse na farko shine wannan aquamarine, ko kuma dutse na gaba shine bloodstone. To waɗannan duwatsu sun dace da su, kuma yana taimaka musu su samu ƙarfin zuciya, sannan su ma su samu ƙarfin hali, sannan su samu farin jini, su samu ɗaukaka, su samu kwarjini. Shi ma kuma ƙarfe da ya dace da su ba wani tsawaitawa za mu yi ba, shine ƙarfe dai baƙin ƙarfe, iron kenan. Yana taimaka musu shi ma wajen janye matsalar aljanu a jikinsu. Kuma mafi yawan lokaci yakan zama shine gidan aljanu da suke zuwa domin takura musu, domin kun san Himlu ba sa rabo da aljanu, musamman mata. To wannan duwatsu ko kuma wannan ƙarfe afuwan zai zama shine nan ne matattarar duk wani jinnu da ya zo zai takura musu, to wannan ƙarfe zai zuƙe shi, sai ya maida shi inda ya fito, ma'ana ya cilla shi wuta. To saboda haka yana da kyau kuma ya dace da su. Kuma yana sa su samu jan hankali, ma'ana su jawo hankalin jama'a da samun kasuwanci da samun farin jini. To waɗannan kenan, mun kammala da ɓangaren Himlu, sai kuma mu je na gaba. Take sai mu tafi ga burji na gaba, shine burjin Sauru, wanda Turawa suke kira da Taurus. Tauraron Zahara yake tafiya da shi. Na'am, to shi ma za mu fara ɗaukar iyayenmu maza. Turaren da ya dace da mazan Sauru shine na farko akwai vetiver. Wannan turaren vetiver ya dace da ƙasa, domin kun san su Sauru turabai ne, to ya dace da ku. Da ƙanshinsa da komansa ya dace. Sai turare na gaba shine patchouli, ya dace da ku da yanayin tafiyarsa, shi ma dai turabi ne. Waɗannan turare suna taimakawa Sauru ya samu kwanciyar hankali da samun daidaito da farin jinin jama'a da samun dukiya, musamman irin su abin da ya shafi na dukiya kamar irin fili ko gida ko gona ko dai ire-iren waɗannan abubuwa, ko inda ake buga bulo ko me, in dai yana irin waɗannan wannan harka zai sami a irin wannan tafiya, to zai samu alkhairi da yardar Allah da amincewarsa. Sai kuma mu dawo kan bayani akan dutsen da ya dace da su. To dutsen da ya dace da maza dai na Sauru shine dutsen sapphire ko kuma emerald. Waɗannan duwatsu gaba ɗaya lu'u-lu'u ne masu waɗannan kaloli, to su ma sun dace da su. Waɗannan duwatsu kuma suna ƙara ƙarfafa su akan ayyuka da kuma kwanciyar hankali da jajircewa da kuma samun natsuwa. Sai kuma turaren da ya dace, sai kuma dutsen da ya dace da su. To dutsen da ya dace da su shine dutsen jasper. Yana taimaka musu wajen kariya da kuma samun dafa'i. Kariya dai ita ce dafa'i, to yana taimaka musu da dafa'i, kuma yana daidaita musu ruhi da kuma daidaita musu jiki. To sai kuma maganar ƙarfe da ya dace da su. To su Sauru ƙarfen da ya dace da su shine tagulla, wanda Turawa suke kira copper. To wannan ƙarfe shine ya dace da su, kuma yana da alaƙa da tauraron su, wato tauraron Zahara.
Kuma yana taimaka musu domin samun soyayya da samun kwanciyar hankali a soyayya da samun gaskiya a soyayya, da kuma samun abin nema da samun wadata da kuma samun wadatar zuci. To sai kuma mu je akan magana akan matan Sauro. Idan ke mace ce kika ga kina da burjin Sauro, to ke ma ga naki abin da ya dace da ke na ɓangaren turare. To turaren da ya dace da ke shi ne turaren lilac ko kuma turaren rose. Yana taimaka muku sosai wajen samun kyakkyawar soyayya, wadata, kuma yana taimaka muku ku sami sha'awa ingantacciya, ma'ana ta lafiya da ta jiki da ta mu'amala. Kuma ‘yan mata yana taimaka musu sosai gurin samun ingantacciyar soyayya da ƙauna. Sai kuma duwatsun da ya dace da su. Duwatsun da ya dace da ku shi ne akwai dutsen emerald, sai kuma dutsen jade, duka ga hotunan su nan. To waɗannan shi ya dace da ku. Kuma kar ku manta, duk abin da kuke buƙata ku yi mana magana, insha Allahu Rabbi za ku same shi cikin sauƙi kuma cikin farashi mai sauƙi da yardar Allah, ko da aiki ko ba aiki insha Allah. Shi ma yana sa ku samu soyayya da yarda, kuma yana sa ku samu mutane da jama'a ko a kasuwanci ko a aiki. Sannan kuma yana ƙara buɗi da wadata a rayuwarku da samun sa'a. Wannan shi ne abin da yake taimakawa Sauro. Kuma ƙarfen da ya dace da ku shi ne ƙarfen tagulla. Shi ma kuma yana ƙarfafa muku ne gurin samun wadata da dafa'i, sai kuma ingantacciyar soyayya. To kai tsaye sai mu tafi kan bayani akan burjin Jauza'u, wanda shi ma tauraronsa shi ne Uɗaridu. Shi ma za mu fara magana akan mazansa. Turaren da ya dace da Gemini ko a ce Jauza'u shi ne turaren mint ko kuma wannan citrus ɗin. Amfaninsa a gare ku shi ne yana sa ku samu wadata da yardar Allah, sannan yana sa ku zama mutane masu jan hankali, masu farin jini. Sannan wannan yana sanadin kawo muku canji a rayuwarku da samun walwala. Sai kuma mu je akan bayani akan duwatsun da ya dace da ku. Dutsen da ya dace da ku na burjinku shi ne dutsen da ake kira da tiger eye. Amfaninsa a gare ku yana kawo muku kwarjini, yana ƙara muku ƙarfin zuciya yayin magana a ko'ina. Sai kuma dutse na gaba shi ne agate. Wannan agate ɗin yana daidaita tunaninku da samar da natsuwa da samun soyayyar jama'a. Sai kuma magana akan ƙarfen da ya dace da ku. Ƙarfen da ya dace da ku ƙarfe ne wanda idan aka yi shi ko azurfa haka, to sai a zuba ta ko a tsoma ta a ruwan zaiba, mercury kenan, sai a tsoma ta a ciki. Kuma kun ga mercury ya dace da tauraron ku Uɗaridu, shi ma mercury ne a ɓangaren taurari. Amfanin shi shi ne yana taimaka muku sosai wurin fasaha da fahimta da saurin koyar abu da saurin sadar da abu a cikin kanku da kuma yadda za ku iya faɗa wa mutum ya gane nan da nan. Sannan yana taimaka muku ku gane abu mai kyau da kuma akasin haka, ma'ana mara kyau. Kuma yana jagorantar tauraron ku kamar yadda na gaya muku. Kuma yana ƙara muku cikar ƙarfi da kuma samar muku da cikakken dafa'i. To sai mu je akan matan Jauza'u. Mata masu burjin Jauza'u, kuma ga turaren da ya kamace ku kuma ya dace da ku. Turare na farko shi ne turaren lavender, turare na biyu shi ne kuma lily of the valley. To waɗannan turare sun dace da ku kuma yana taimaka muku gurin yin ƙamshi mai daɗi da samun sauyin a rayuwarku. Za ku samu sauyi a rayuwarku wanda ya fi wanda kuke ciki kuma ya fi na baya ma. Wannan turare yana taimakawa gurin wannan, sannan kuma yana sa shaƙuwa da kwanciyar hankali tsakanin ma'aurata ko tsakanin masoya. Duka wannan turare yana taimakawa akan haka. Sannan wannan turare yana taimaka muku gurin samun ƙwaƙwalwa mai kyau, ku zama haziƙai akan abin da kuke kai ko karatun da kuke kai ko aikin da kuke kai. Sai kuma magana akan dutsen da ya dace da ku. To dutsen da ya dace da ku shi ne moonstone, dutse da ake kiran shi tauraro. To wannan dutse ya dace da ku, kuma shi amfaninsa zai kawo miki haske a rayuwa, sannan kuma da samun daidaito a rayuwarki. Sai kuma dutse na gaba shi ne dutsen pearl, wanda shi ma lu'u-lu'u ne, yana taimakawa Wajen ki sami tsarkin jiki da tsarkin zuciya da samun kwanciyar hankali da samun abokin rayuwa mai alkhairi da albarka. Ƙarfen da ya dace da ke, za ki yi amfani da azurfa ko wani ƙarfe, amma dai a tsoma shi a ruwan zaiba. To wannan zai taimaka miki domin zaiba ce take ɗaukar ku, zaiba ce take ɗaukar ku. Ana sa wani ƙarfen ne domin zaiba kaɗai ba ta zaunuwa, amma idan aka mata mix da wani abun, to yakan tafiya da ku. In kuma ba zaibar ba, to sai dai kawai ku sa azurfa. To wannan kenan, insha Allahu Rabbi. Wannan bidiyon za mu tsaida shi a haka, sai dai kuma idan Allah ya kai mu gaba sai mu ɗora daga kan surɗan zuwa inda Allah ya ba mu iko. A haka a haka dai har mu samu mu kammala, kar bidiyon ya tsawo. Kar a manta, insha Allahu Rabbi, a gaba za mu ƙara kawo muku abin da zai faranta muku kuma za ku ji daɗi da yardar Allah da amincewarsa. Kar ku manta, idan kuna buƙata a ɗora muku aiki ko wanne iri ne, ko na fannin kasuwanci ne maza ko mata, ko fannin aiki, ko fannin nasara, ko dafa'i da sauransu, ko na tauraron ku, to da yardar Allah in kuka yi magana za ku samu ta wajenmu cikin sauƙi da yardar Allah da amincewarsa. Kar ku manta da subscribing da sharing wa 'yan uwa da abokan arziki. Na gode, ma'assalam.